Gari ya waye.
To masu kallo, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a zauren Gari Ya Waye na wannan safiya. Kuma muna fata ga waɗanda suka bibiye mu musamman a cikin shirin nan na kiwon lafiya na abin da ya shafi lafiyar ƙwaƙwalwa zuwa yanzu da muka kawo ƙarshe, zan iya cewa an fa'idantu kuma an ga alfanu na abubuwan da aka tattauna. Wala Allah kuma muna kyautata zaton an ma fara aiwatar da ɗaukan matakai domin kare kai ko kuma magance waɗannan matsaloli. Kada ku manta, kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin shirin da za ku kalla a yanzu. Kuma a cikin jerin gwanon shirye-shiryen namu akwai fagen wasanni, fagen nishaɗi, dandalin taurari da kuma zangon nan na mawaƙa. Da fatan za a gyara zama domin ganin yadda tsarabar mu ta wannan safiya za ta kasance. Naomi, an tashi lafiya?
Gaskiya kan, barkanka da shigowa ya gida.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Na'am, wato a dole dai baya da za mu yi saboda yanayin lokaci, dole dai mu yi ban kwana da wannan shirin na musamman wanda wannan tashar ta Arewa 24 ta ɗauka domin ta wayar da kan al'umma game da lafiyar kwakwalwarsu.
Mm. Mm.
Kuma na san gaskiya da yake irin feedback na ma da muke ji daga mutane, kira, godiya da kuma irin referrals da muke ga likitoci ma, gaskiya na san mutane sun amfani gaskiya da wannan program din sosai, ba ma su kaɗai ba, hatta mu.
Mm. Mm. Sosai, sosai.
Kuma wani abu da zan ƙara jaddada mana shine idan har muka kula da lafiyar kwakwalwarmu, to tabbas ƙwaƙwalwa za ta kula da mu.
Mm.
Kuma abu ne da irin tips ɗin da aka dinga badawa, consistency, a ci gaba da yi.
No. Mm.
Wata rana wani ma zai gaji zai ce kai ne yaushe ne kullum zan ga ka ci gaba da yi, ai lafiyar ƙwaƙwalwa ka yafi a ce maka ka riga ka samu wannan matsalar.
Mm.
Well, prevention is better than cure, kamar yadda turawa suke faɗa gaskiya kam.
Haka ne. Abin da na fahimta shine just make sure ka tabbatar da cewa ka samu wadatar zuci duk a halin da kake ciki.
Mm. Mm. Exactly.
Kar ka bari damuwa ta zame maka ya fitina.
You overshadow ɗinka. Mm.
Normal za a iya samu wani abu ya gifta ranka ya ɓaci, an yi rashi, wani naka ka rasa shi, wani abu dai na ɓacin rai zai iya zuwa.
Mm. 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 Sosai.
To amma kar ka bari kuma tasirin wannan fitinar ya zama kuma abu ne wanda zai zo ya zama sanadiyar wata damuwa ta musamman da za ta zauna dindindin a kwakwalwarka.
Mm.
Damuwa ta ɗan ƙanƙanin lokaci wannan tsari ne ko kuma wani abu ne na rayuwa. To amma mm,
Kuma mostly mukan ƙara jan hankalin mutane, mostly idan kana tare da wani baƙin ciki ko ɓacin rai ko wani abu, voice out.
mm, mm.
Ka fito ka faɗa, kada ka bari wannan ka dinga ajiye shi kana bottling abubuwa, lokacin da ya tashi fashewa zai iya baka wani matsala.
Say it, say it. Mm.
So da ne ake cewa a problem said, duk da ana cewa the problem said is a talk of the town.
Mm, mm.
No problem, they should talk.
No, amma abu biyu ne. Kin gane?
Eh.
Akwai problems da suke kamar naka ne, shirinka ne, wannan naka ne.
Eh, personal problem ɗinka. Eh, wannan it's
Amma idan misali mutane ne, wani ne yake musguna maka ko wani abu, ka riƙe kai irin kai mai haƙurin nan, it's better you say it, eh, kai magana, saboda shi yasa ake cewa masu fitowa su yi magana yawanci za ka ga ko hawan jini ba su yi, saboda su sun riga su
come out and say it. Mm-mm. Say it out. Exactly. Eh. Mm. Yes, kuma ka san gaskiya na ji daɗin wannan program, duba da cewa an nemi kamar call center na za a iya kira idan kana baka son wani ma ya ganka face to face, ta waya ma za ka iya ga lambobi na yanzu an sassaka, za ka iya kiran kowane mutum ka bayyana mishi mai problem ɗinka ba tare da ka ga mutum ɗin ma face to face, tunda wasu mutane suna tsoron ma a gansu ma suna tare da ko kuma su je asibiti neman lafiyar kwakwalwarsu.
mm, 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 mm. Shine, shine.
To Allah ya sa dai mu dace.
Amin summa amin, Naomi.
Gaskiya kam. A wato Muhammadu, kuma duba da cewa yau abubuwan da suka shafi kamar nishaɗi za mu duba.
Mm.
Still akwai wani batu da muka ɗauko, ina ganin a wannan makon ne da muka ɗauko ranar Litinin, muke magana akan ba dole ba ne kowa sai ya sai ya sai ya karatu ko digiri ba.
Mm. Sai ya yi sai ya je jami'a.
Eh, duk da wasu mutane sun kira suna ja suna cewa a tunanin ba kwa son mu yi karatu ne, ku kun yi karatu kun more.
Mm, mm.
Muna son mu ƙara clearing doubts ɗin mutane, ba wai mun ce kada a yi karatu ɗin ba.
I love that. Mm. Mm.
Yadda abubuwa suka matse, ba dole ba ne wai dole sai ka yi wannan karatun ba.
Mm. You know, bari ki gani ko kamar abin da ya shafi maza.
Eh. Mm.
Kin san yanzu kwanakin baya can muna ta maganar mace mai ilimi, awon igiya ko wani abu.
Mhm. Mm, mhm.
What we mean ilimi ba muna nufin sai mace ta yi degree ko sai tana da PhD ko sai ta yi law ko ta, a'a, no.
Mm-mm. Mm.
Macen da kila ta take da sana'a za ta iya riƙe kanta misali.
Exactly.
Abin da nake nufi, za ta iya riƙe kanta, za ta iya dogaro da kanta ba tare da 100% ta ce numfashinta komai nata mijinta ne ba.
Komai komai sai an bata ba, komai sai an baki.
A yanzu a yanayin da ƙasa take ciki a yanzu, wa'annan su ne ma suke zama kamar su ne diamonds.
Tough, Eh, exactly.
Kin gane? Da yanzu in ka ce in ka auro ta, duk turancinta, kin gane, duk turancin sai ya kure ka.
Amma kuma Muhammadu, yana da kyau fa a ce yana da kyau fa a ce mace fa tana da ilimi na boko.
Sun fi su masu wannan turancin in gaya maki.
A in ta fara turanta yaron ta ma, eh to ina gaya maka, eh ina eh ta dai samu kamar primary education, su primary school, secondary school da in aka dan samu wannan basic education din ba, exactly, yeah.
To Naomi, yanzu misali dan na ce mace tana da gurin yin kitso ko ta iya ɗinki, ai ba na nufin ko yes, she can even go beyond. Kin san tunanin shine mutane za su ce wai lalle sai na yi jami'a. A jami'an ma har kiran suna ake, wanda sunan ta yafi daɗi baturan suna a jami'ar, kin gane?
Digiri an yi digirgir. Eh, gaskiya kam.
Wani baya so a ce wani karin kira suna wata makaranta. Kin gane? A cikin sunayen ma irin wanda tafi daɗi.
Amma Muhammadu, baka gani kamar idan ta yi wannan karatu, namijin ko ya zo introduce ɗinta ga friend ce ai ga matata ta has BSc, a'a.
To ya introduce ta ga abokansa, ya koma gida ta introducing ɗinsu ta matsala. Ai damuwar shine, kin gane, what you can sustain, abin da za ka iya kula da shi.
Eh, gaskiya kam. Exactly.
Waccan tana da sana'a, ko babu komai ko baka bata ba, za ta rage maka raɗaɗin kula da kanta.
Exactly, da wannan kam gaskiya, eh.
Kin gane? To ta zo da digiri, an zo ba a samu aiki ba, ka ce ta je ta teaching, ita ta ce ta fi ƙarfin teaching. Ka siyo mata waya, ita ta waye tun tana jami'a ta san.
Wato sana'a hannu dai gaskiya is very important no matter what dai ka dan samu kamar wannan vocational skills din.
Aha.
To Allah ya sa dai mu dace, kuma mun san wannan kiran dai na san mata musamman ma sun ɗauki wannan kiran kuma za su yi amfani da shi. Muhammadu, a gurguje ba tare da mu bata lokaci ba, tunda dai lokaci ne hararen mu yake.
Ba gwagwa ne a hannunki oh
A gashi nan a nan na duba nan dai. Masu kallo, bara mu je shirinmu na fagen wasanni tare da mu. Mu idan ka shirya, mu ma a shirye muke.
That's astonishing. Absolutely world class.
To masu kallo, barkanmu da shigowa fagen wasanni. Idan ana biye da mu a makon da ya gabata, muna tattaunawa akan abin da ya shafi gasar cin kofin nahiyar Afirka wato AFCON, inda tuni Najeriya ta yanki tikiti. Muna kallon irin shirye-shiryen da ƙasar ya kamata ta yi da kuma kila wasu ƙasashen da za su iya kawo mata barazana. Akwai abokan aiki Muzammil tare da Sirajo na iya kududdufawa wanda muka fara tattauna tare da su tun a wancan makon. Barkanku da sake shigowa.
To masu kallon, barkamu da wannan lokaci.
To, masu kallo, fatan an tashi lafiya.
Tawagar da ta Super Eagles, na ma hana ka gaisuwar.
A ƙyale shi, ai ya ce an yi bandaro. An yi gwari.
Tawagar Super Eagles, bari mu sake kallon ina ne karfinta, ina ne kuma lagwanta. Misali, eh, lagwanta.
Super Eagles kake magana, ƙarfinta da ragwanta.
Misali, ana maganar kwanakin baya shi kansa Odion Ighalo ana ganin wai har yanzu yana da
Eh,
Yana da sha'awa.
dama ko kuma yana da sha'awar ya sake dawowa.
Eh.
Sai muke ganin kamar a tawagar nan a gaba ana da duk wani abin da ake buƙata. Duk da kamar Simon ɗan shekarun da zaka ga yayi ƙasa, amma akwai Samuel Chukwueze, Iheanacho. Gaskiya a wannan kakar ba zan ce ya yi yadda muka saba ganin sa ba, amma mutum ne wanda duk lokacin da ya zo bugawa Super Eagles zaka ga cewa yana taka rawar gani gwargwadon iko.
Haka.
Tayo ba mu sani ba ko za ta iya kasancewa, ban san abin da ya sami Paul Onuachu ba, har yanzu Najeriya ba su san daɗin Paul Onuachu ba. Idan ka ce Osimhen ne zaka ce eh to tabbas.
Ga sabon yaron ma da ya fito, ga sabon yaron nan da ya fito wanda ya buga gasar Europa League, Optin ko wanda yake bugawa a can Belgium.
ƙwarai kuwa.
Eh.
Shi ma kusan wanda har yanzu ba a fara ma bashi ma.
Abu
Obertin, eh to ba fara bashi dama ba.
Eh.
To don haka ina ganin kamar a gaban kaga maganar Ahmad Musa, ana ganin kamar har yanzu su suna ta cece ku ce me yasa yake zuwa, wasu akwai shi mai horaswa ya ba da dalilinsa. To amma ban sani ba kududdufa, Igalo kana ganin ya kamata ya zo?
eh, ai kai tsaye bai kamata ba.
Mm.
Ba yadda za a duniya kana dan wasa Victor Osimhen wanda a yanzu haka duk ƙasar da ta buga wata gasa inda a ƙasa yake to ya zama dole a tafi da shi. Me za ka zo kai da wani Igalo?
Mm.
Ya ci zamanin sa ya gama.
Ga Awoni,
Mm.
Ga wani ya shi ma wannan zai iya ba da gudunmawa. Kawai dai maganar da kake,
ga Paul Onuachu da kake maganarsa.
Mm.
Najeriya tana da kyau a gaba.
Mm.
Tsakiya akwai matsala.
Mm.
A wajen baya ba ta da matsala. A wajen masu horarwa su ma.
Da matsala ita ma bayan.
Mai tsaron raga mana bayan ma ni kaina ba
Eh, ai ba ai
Tunda
gama yanzu kai fitar mun.
ina maka magana yan bayan mutum huɗu.
Ok, Zaidu yana da gurinsa a gefe, fitar mun da ragowar ukun kai tsaye waɗanda ka yarda da su.
Yawwa. A wai magana yadda abin da nake maka magana,
duk suna da matsala, akwai matsala sosai a
Akwai matsala a
eh,
wannan wuraren,
baya.
akwai yan matsala amma ba ta kai kamar mai tsaron gida ba.
saboda har yanzu kamar fahimtar junansu da a saka su abin da suke cewa kamar chemistry shine san ina haɗa Muhammad da Kududdufawa za su iya
Yawwa.
To wannan laifin masu horaswa ne ai.
haɗuwa, ko Muhammad da Muzammil ne za su fi haɗuwa. Yau to wannan abin kusan har yanzu shine ake ta kamar lalibe, musamman da Mai tsaron raga da kuma 'yan wasan da suke bugawa nan biyar da shida kenan na tsakiya.
Mai tsaron ragar shi kansa.
Wannan wajen ana da su kansu wanda kullum ake saka a gefuna. Za a ga ba a da tsaye wanda za a ce a'a, kana tashi daga bacci ka san ga wanda zai buga maka lamba biyu. Wanda mun san muna da Zaidu Sanusi, saboda ƙoƙarin da yake ta yi kusan kullum a kullum, sati cikin sati, wajen sati.
Abin da yake a FC Porto, in ya zauna yana iya abin nan.
Yawa, abin da ya kawo FC Porto An riga an san wannan abu.
Kuma
Amma wuraren ka ni ka abin da kamar nake gani, Muhammad Siraju, shine ya kamata shi kansa mai horarwar yanzu, tunda yanzu kamar yana da damar da zai ci gaba da horar da ƙasar nan har zuwa dan wani lokaci, ya tsaye da kansa sosai ya ga menene ya fi dacewa, saboda irin wannan kurakuran da aka yi su, Muhammad, za ga dukkan yan wasan da kake da shi, wallahi kana zuwa gasa sai dai ka ji ana yi.
Yanzu ga kamar shi Eguavoen, me ya kamata ya sai ya dinga nuna masa cewa kaza in yi kaza mataimakinsa ne. Me wannan abin da yake bata mare da Super Eagles abu ɗaya ne. Shekara ta 1999 sun zo na 82 a duniya, ba a fata a ƙara koma wannan waje. 1994 sun zo na biyar ba wanda a Afirka su ne wa highest da suka taɓa yin wannan abu. Amma yaushe Najeriya ta yanzu fa a na biyar suke a nahiyar Afirka, na 40 a duniya.
Sani ba a gasar Premier ta bana akwai kai wani dan wasa ne kake ganin kamar ya baka sha'awa idan muka dawo ita gasar mu ta cikin gida? Saboda wani lokaci dole, kamar yadda muka faɗa, ana buƙatan 'yan cikin gida din su kansu a gwamutsa da su.
Mai buga tsakiya ko gaba ko baya kake
Eh, tsakiyar muke magana.
Cikin su,
Ka san gaba dama in ka kalli gaba gaskiya kusan 'yan cikin gidan ba su da dama sosai.
Ba su da dama ƙanƙanuwa ce.
Inda suke da damar ko dai a baya ko a tsakiya, eh, ko mai tsaron raga kawai amma gaba gaskiya ba mu da matsala a gaba.
Ko a baya ne ko mai tsaron raga. Ko mai tsaron raga. Mai tsaron raga ne ma shi aka fi. Tunda nan ne babban matsalar Najeriya.
Idan kana
Kamar lamba huɗu da ya magana, yanzu ka duba wannan, duk da ya yi yarinta dan Kano ne mai buga wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gombe. Ya yake da suna dan Kanan nan?
Muhammad Aminu.
Muhammad Aminu. Ka ɗauki Ezekiel Tamar da su buga maka lamba huɗu. Idan ka zo ka ɗauki ɗan wasan nan na Remo, wani ɗan wasan su ya Remo ne ko a ina ban ya manta. Ɗan wasan nan ya iya buga tsakiya a cikin duk wanda ka ɗauka zai yi abin da za a yi. Amma
Masu tsaron raga, ni kuma muna gani masu tsaron ragar kusan kamar tunda kaga an ba da dama wannan karin har sun kama ƙwallo, kamata yi to wannan damar a ba su ita su yi gogayya da wanda suke buga a nahiyar Turai in dai za a ba su masu tsaron raga wanda suke buga.
Yawanci masu tsaron ragar Najeriya ma dama waɗanda suke daga cikin gida ne suka fi ƙoƙari, sai dai ka fara wa Najeriya daga gogewa ka fita waje. Idan ka kalli su duka duka abin da aka fara kuma
Bisan in kaga haka abin ya zama jibi sai da ya zamanto a nahiyar Turai yana daga cikin masu tsaron raga wanda suka fi yin wasanni da ake cewa clean sheet da kuma yin ƙoƙari a wasanni. Idan dai har za a ba da wannan damar a hankali, idan gasar tamu ta samu inganta.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na fagen wasanni, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A tara a mako mai zuwa domin jin maudu'i ko kuma batutuwan da za mu tattauna. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai daura.
To masu kallon mu, fagen wasanni kenan inda muka kalli wannan shirin tare da mu, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Ba abin da zan ci tun da ni kawai in aka zo kallon ina zuwa.
A wannan ya kin gane, bari ki ji wani abu ɗaya.
No, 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 no. To.
Ko babu komai. Ina so a yanzu tare da ni wani lokaci ke ɗan yin celebrating. Kwanakin baya Najeriya ta yi qualifying, za ta shiga yau. Bari in gama mana.
Beautiful. Okay, ai don haka da kace Najeriya za ta yi qualifying.
wala wa tafi nan ba.
Ah, no, qualifying da kace.
Ya tun na ce Najeriya ta yi qualifying tun ba abin da bata fara tafi
Qualifying da kace, ai at least mun dan wuce wani step, ai we qualified already. So na san gaskiya na ji daɗi, wow.
za a shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka wanda za a yi ƙasar Cote d'Ivoire ko Ivory Coast. Ƙasar nan ɗaya abokin a ba zan je ba.
Za ka je? Okay, na ɗauka za ka je.
Ba zan je ba saboda akwai 'yan dalilai. Muna duba yanayin rayuwa yanzu, muna tsara, muna duba bakin gatari.
Bakin gatari, gaskiya ne, ƙwarai da gaske. A wato na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ka san dama shi kusan kullum ana cewa ka ci gaba da wani abu. Wasu mutane da have already karaya ma da Nigeria, but then we are still hoping, tunda sun yi qualifying, we are hoping good news zai fito daga abin da zai abin nan.
Za a iya lashe kofin ba.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na fagen nishaɗi. Yau kuma kowane labari aka kama mana ga shirin fagen nishaɗi.
Da wuya ka ga wani a masana'antar shirya fina-finai na tauna taura biyu a lokaci guda. Amma za mu iya cewa Umar M. Sharif ya ciri tuta a wannan fannin. Kasancewar yana daga cikin masu ruwa da tsaki na masana'antar Kannywood da suke wasan kwaikwayo kuma suke waƙa. Amma kafin mu yi duba akan shahararsa da sana'arsa, bari mu ɗan waiwaya baya mu ji takaitaccen tarihinsa. An haifi jarumin a shekarar 1989 a ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna. Jarumin ya fara karatun Alkur'ani tun yana ƙarami a gida kafin ya shiga makarantar boko, wacce izuwa yanzu ya kai matakin digiri wanda yake a jami'ar jihar Kaduna, wato Kasu. Asalin fara waƙarsa ta dalilin wata yarinya da yake so ne, amma ya kasa sanar mata har izuwa lokacin da ya yanke shawarar tunkararta. Sai dai bata fito ba, hakan ya sa ya tafi ina rera waƙa. Umar ya yi aure da matarsa ɗaya Maryam da 'ya'ya biyu, Aliyu da Hafsat. Jarumin ya jima yana waƙa, Amma taurarinsa bai fara haskawa ba sai a shekarar 2007, sannan ya waƙoƙi da dama a ɓangare daban-daban na soyayya, siyasa da waƙoƙin biki da suka haɗar da Jinin Jikina, Sarina, Jirgin So, Ruwan Dare, Hafiz, Ciwon Idanuna, Arewa, Ciwon So, Mariya da dai sauransu. Sannan yana da kundin waƙoƙi da dama, daga ciki akwai Tsuntuwa da ya saki a shekarar 2016, Ni da Ke a shekarar 2018, Zainabu Abu a shekarar 2021 da dai wasu da dama. A fagen fina-finai kuma ya fito a fina-finai kamar su Mansur, Sarina, Mujadala, Hafiz, Mariya, Tsakaninmu, Ciwon Idanuna, Karki Manta da Ni da dai sauransu. Umar M. Sharif ya fi fitowa a fina-finan kamfanin FKD wanda mallakin Ali Nuhu ne. Sai dai shi ma na da nashi wurin na shirye-shirye, wato Sharif Studio. A yanzu taurarinsa suna haskaka ko ina ne a masana'antar, kuma yana daga cikin jarumai matasa da ake ji da su a Kannywood ɗin.
Ku duba girma irin na duniya, ta tare ni sanadi na soyayya. Kanta akan rasa lafiya, ai faɗa an rasa rai har da dukiya. Ni ma na shigo ƙofa na babbugo, kar in zama rago a soyayya. Ke ce na hango na biyo ta.
To masu kallon mu, me za ku ce game da jarumi kuma mawaki Umar M. Sharif? Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Okay, Umar M.
M.
Sharif.
Ah, no, na san wannan beat ɗin.
Wallahi zaki ci amanar Umar M.
A no, ai what ɗin?
Dan daran dan dan a faɗi.
Gani nan ga ki ɗan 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 ɗan. Ni na san haka beat ɗin yake.
Oh, ki gani nan gaki in baki nan. A'a, inda kike nan.
Na saka No, ina son wannan waƙa saboda yasa ai da sunan shi ke fara wannan intro. M Sharif ɗan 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 ɗan.
A abin da ya kamata kin gani. Ke da za mu ɗauke ki a Kannywood, kin san me zaki gani?
Muhammadu kamar Eh.
Ki kanki instrument zaki zama na kiɗa. Kawai sai da sa ki a cikin studio, in za a yi waƙa sai ki ringa kiɗa. Kawai a sai to waya Naomi.
Muhammadu, ban ji daɗin wannan magana ba sake.
Play dan daran dan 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 daran dan.
Ban sake ba. A'a, no, ina zuwa A instrument ɗin, a wani part zan dinga, piano ko wannan?
Ya suna wannan sautin. To a wakin ce M Sharifi, kowa ya san M Sharifi ake faɗa.
Ah, no, okay, na ji daɗi gaskiya, ina jin daɗin waƙoƙinsa ƙwarai da gaske.
Anyway, kin gane? Ba haka ba ma kusan jimawar da ya yi, irin kana dan taking a step, irin aka zo nan sai dan shi ma sake matsawa tare da yadda zamani yake, sai a dan sake matsawa gaba kaɗan.
Burge ni. Yana tafiya kenan da zamani.
Amma ni, to me, he's better as a singer than as an actor.
Actor? Well, it depends, it depends on role ɗin da yake playing.
Ni a gani na gaskiya.
Yanzu kaga shi yayi ina ganin kamar wani abu ma kamar Family Business, akwai wannan film ɗin Mariya.
Na fi son shi a mawaƙi than,
Dan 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 dan.
Mariya film Yawa.
Dama ka ce da ba instrument. Na fi ƙarfi a instrument ɗin, to gaskiya abin yana burge ni gaskiya. A acting ɗin ma is trying his best.
Is trying his best.
I wish him all the best.
Amma dai Ni dai kamar yadda na faɗa.
M Sharif, da Allah kana neman backup da instrumentalist muna nan.
Wallahi da Allah, wallahi tallahi ki hana ni magana yau da nake ji. Mariya.
Haka muka saba, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Kamar yadda ka sani, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke nutso ya yi ninkaya ya leƙa duniyar fina-finai, musamman duniyar nishaɗi, domin zaƙulo muku taurari a cikin fina-finan Hausa ko waƙa. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi bakuncin ɗaya daga cikin jarumai wanda suka fito a fina-finan Hausa da dama. Gadan cika ku da surutu, shirin Dandalin Taurari na farin cikin gabatar muku da Malam Lawan Gajere. Malam Lawan, mu dan gaisa mana Malam Lawan. Ko ya gwaran turo hannun nawa ba damuwa ai. Malam Lawan, barka da zuwa.
Barka dai.
Gashi ka shigo shirin Dandalin Taurari yau, kuma ka zauna akan kujera mai zafi. Na tabbata yanzu kana jin tafasa daga ƙarƙashin ka. Na tabbatar da zaka jure.
Gaskiya ne.
To san da zuwa.
Barka dai.
Cikin kankanin lokaci kamar daƙiƙa 30, ka gaya mun wane ne Malam Lawan Gajere?
Gaskiya ne. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da farko sunana Lawan Ubal Jataka, amma an fi sani da Malam Lawan. Malam Lawan ɗan wasan Hausa ne. Da first na yi karatu primary school, na yi secondary school, na yi senior secondary school, na yi higher institution, Sa'adatu Rimi College of Education.
Masha Allah.
To, ban sani ba, daga farkon fari wani tudu wani gangare ka tsinci kanka a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, duk da cewa mutane suna ganin mutum kamar irin ka ba shi da rawar da zai taka a harkokin fina-finai. Garin ya ka shiga cikin sana'ar?
Gaskiya ne. To shi wannan masana'anta muna yin ta ne tun a secondary school, irin na kan daɓe ake cewa haka a makaranta haka, a ɗan shirya yar drama dai ta ɗan barkwanci ba.
Irin cultural day ɗin nan da ake yi.
Yauwa. To tun a wannan ina sha'awar abu. Da first na riga muka gama irin wannan, na gama, na dawo irin cikin gari makaranta Sa'adatu Rimi College of Education. To shi na haɗu da wani abokina Kabiru Young Boy. Sai yake nuna min ina sha'awar abu. Sai to ba matsala, insha Allahu za a san abin da za a
Wato ta sanadiyar Young Boy ka shiga cikin harkar Kannywood.
yi. Kannywood.
Da ka shigo, daga wannan fim ka fara yi, kuma wace rawa ka taka?
Fim ɗina na farko shine Salmat.
Salmat, wace rawa ka taka?
To Salmat shine fim ɗin da na fara yi. Na taka rawar da Ali Mai Dawayya, an fita a matsayin 'yan makarantu. Muna zaune haka, shi kuma Ali Mai Dawayya na ɗan zo wuce haka ya fizgi biro na.
O, kai dan makaranta ne dai a cikin fim ɗin.
Ɗan makaranta ne. Yes.
E, zuwa yanzu ka yi fina-finai sun kai guda nawa?
At least isa suna da yawa.
Eh, akalla.
Aƙalla na yi fim na tunanin suka kamar 10 ko sama da haka.
To dan gaya mana wasu fitattun fina-finai naka wanda masu kallo ta da duk duniya ana kallon ka yanzu su tabbatar da ce a wannan da muke gani a fim ɗin ai shine wannan.
Gaskiya ne.
Ka ce Salmat, sai suwa?
Sai Akasi.
Akasi.
Sai Ɗan Kuka.
Dan Kuka.
Sai Rumfa Shehu.
Rumfar Shehu.
Sai Mujaddadi.
Mujaddadi.
Sai Ma'aikatan Tsaro.
Ma'aikatan Tsaro.
Da ɗan sauransu.
Da ɗan sauransu, amma ba kai min adalci ba.
Eh to ai ba zancen ma adalci ba ne.
A to ka san rashin adalci da Na me?
A'a, na sani. Saboda ban faɗi sunan fim ɗinka ba.
Yawwa!
To amma ai ni ai ba cikin ka ban ba.
Eh.
Cewa kai in zo in kama ma za mu yi aiki. Kaga still ya
To amma ka fito a cikin fim ɗin, ko fim ɗin da kai ne?
Kuma na taka rawa a fim ɗin, amma ai baka gaya
Ka yi fim ɗin Gudun Gara.
Ka ji aiki a hankali. Yanzu da ka gaya mun zan ce ina ɗaya daga cikin fim ɗin Gudun Gara.
Yawwa. To yanzu bari in wasu sukan yi tambaya su ce wannan Malam Lawan ɗin wai yaro ne ko ku babba ne? Kuma kamar yadda nake samun tambaya da nace zan yi program da kai, an ce an ganka a cikin shirin Gudun Gara kuma ka fito a ɗan yaro har da feeding bottle kake sha. To sai ya ƙara tabbatar musu da cewar yaron ne. Wai Malam Lawan yaron ne ko ba yaron ba ne?
Eh, yaro ne a wurin wani, amma a wurin wani ai babba ne.
Eh, a to ai ka ma riga ka ba da ansa tun da kace ka yi primary, ka yi secondary, ka yi College of Education, yaro ya kai wannan matsayi? Lalle ba yaro ba ne.
Eh, yaro ne mana a gurin wani.
Eh, a gurin wani yaro ne. To ban sani ba, kamar shekara 2 ba na ganin ka a kyamara. Me ke faruwa?
Eh to ka san wani iko na Ubangiji. Duk wani musulmi wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya riga ya yi shi, akwai jarabawa da Allah ke ɗora mishi.
Gaskiya ne wannan.
Mai kyau ko mara kyau, dole ka anshe ta. To ni jarabawa ce Allah ya riga ya ɗora mishi shekara 2 ta rashin lafiya.
Rashin lafiya. Kamar yanzu mun yi waya da kai akan za mu hira, ka bani lokaci da komai. Har izuwa yau da ka zo cikin wannan studio baka gaya min cewar baka da lafiya ba. Amma da aka tashi kawo ka sai na ga baka iya tafiya da ƙafarka. Me ke faruwa?
Dalilin da isa ban gaya maka ba, ka san zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Zan iya tunanin in na gaya maka ba za ka yi da in program in ba da saƙon da nake so zan bayar ba.
A'a, haba Malam Lawan.
Shi ne dalilin da isa ban gaya ma ba.
Eh, amma kullum an ce zaton na a kyautata shi.
Ka gane wani abu ɗaya.
Eh.
Fuskanta fuskanta ce.
Tsawon shekara 2 baka da lafiya, me ke damunka?
To ka san ita lalura Allah yake ɗora ta a lokacin da ya so. Allah shi ke yaye ta a lokacin da ya so.
Akwai 'yan fim da yawa masu arziki da abubuwa, kuma na ga kana ta complain babu magani, babu kaza, babu kaza. Duk cikin masu arziki 'yan fim da muke da su wanda sun yi shura suna ba da kyautar motoci da waye, duka ba wanda za a ce ya taimaka wa rayuwarka domin ka samu sauƙi a larurar da take damunka?
Akwai wanda suka yi.
Yawwa.
Zan wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallam.
The firstly, zan yi godiya da Tijjani Gandu, wanda shi ne ɗan da ya fara ɗauka na kai ni asibiti.
Allah sarki.
Sai na biyun shi Mustapha na Bariska. Sai na ukunsa Adamu kuma Zango.
Wani Adamu?
Sai Adamu kuma ritsarsa ne.
Na ji labarin ya zo aiki, na je na same shi a hotel ɗin da yake. Muka je muka gaisa da shi. Malam ya akan ci ban da lafiya.
Ya dai taimaka maka shi ma.
Ya taimaka mu. To sai na ukun sa, hudun shi.
Na huɗu.
Ita ce Hadiza Gabon. Ita akan aikinta aiki, amma bata san aikin ya tsaya ba.
Kuma saboda larurar ka aikin ya tsaya.
Saboda a'a, misali ita ta ɗau nauyin zuwa asibitin.
Ok, aikin da ake maka asibiti ya tsaya.
Ya tsaya.
Amma bata san ya tsaya ba.
Amma a tunanin bata san ya tsaya ba.
Duba da wannan mutane da ka faɗa ga su sun shigo sun taimaka, Allah ya saka musu da alkhairi. Har izuwa yanzu ba a samu sauƙin da ake nema ba ne, ko kuma me ake nema a wurin musamman su 'yan fim ɗin wanda su ƙara ƙoƙari? Maybe wataƙila ma da al'umma gari gabaki ɗaya, har da ni kaina ban cire ba.
Gaskiya ne. Abin da yake faruwa, ka san ita harkar asibiti, har ga Allah, harka ce ta kuɗi. Ko maganin Hausa biya za ka yi maka. To abin da ya sa yanzu nake tunanin Allah bai kawo.
Allah dai ya kawo, Allah ya ƙara kawo.
To Allah ya kawo samun sauƙi ko kuma a gane me yake faruwa, harka ce ta kuɗi. Amma a yanzu akwai scan ɗin da na yi. Ka san akwai Aminu G Town wanda ake cewa yana zagin 'yan fina-finai ko yana son wasu abubuwa. To ko dai ma me yake yi dai, ni bai damun ba tunda ya taimaka mu.
Yanzu dai Malam Lawan, bisa alamu lokaci ya riga ya riske mu, ya riga ya ƙure. Ni dai abin da zan ce yanzu, ina roƙar Allah subhanahu wata'ala, Allah Ubangiji ya baka lafiya ka dawo cikin sana'ar mu ta fina-finai, ka ci gaba daga gun da ka tsaya. Sai a yi sallama da jama'a.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To jama'a, duka duka haka kashi na farko ya zo ƙarshe na shirin Dandalin Taurari. Da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo za mu ɗora a zango na biyu. Sako musamman ga 'yan fina-finan Hausa, yana da kyau a dinga taimakawa abokan juna wanda ba su da ƙarfi, domin ta haka ne Allah zai albarkaci dukiyarka, arzikinka, taimakonka. Malam Lawan namu ne, mai farin jini, mai son al'umma, kowa ya sani.
Barka ne.
Gashi ka shigo Dandalin Taurari. Ka zauna akan kujera mai ɗumi.
Kwarai ko.
Kai na san kana ɗan jin ɗumin ko?
A ina ji sosai.
To dole ta kana ji sosai. To barka da zuwa.
Yau barka ne.
Cikin kankanin lokaci, daƙiƙa 30, ka gaya min wane ne ke Abdallah?
Eh, ke Abdullah, ni haifaffen Katsina ne. An haife ni a Katsina nan Malumfashi Local Government. A nan wani ƙauye Yaɓa.
Bangaren karatu fa?
Bangaren karatu na yi iya secondary na tsaya.
Ka yi primary, ka yi secondary.
Yawwa.
Me yasa ba a ci gaba ba? Ka san matashi kamar kai, karatu fa shine duk abin da ake a rayuwa ana haɗa shi da karatu.
Eh, a karatu ƙwarai ko.
To zaka ga aiki a ciki.
Wallahi. Eh, gaskiya.
Ina fatan nan gaba dai za a koma ci gaba.
A za a ba za a koma insha Allah.
Kana yin waƙoƙi, kuma waƙoƙi irin na nanaye. Ban sani ba, ya aka yi ka gane cewar kana da basirar waƙa? Kai ne ka gane da kanka ko kuma wani ne ya gane maka cewar kai, yaron nan fa ina ganin zai iya cin abinci a waƙa?
Eh, a gaskiya da na ɗan fara abun fule-fule, irin abun yana cikin zuciyata. To shine he abokai haka da 'yan uwa su ya kai suna kai kana ƙoƙari fa kaza kaza, wannan ka ƙara jajircewa. In Allah ya yi wani lokacin kai ma za ka hau. Eh.
Tunda waƙoƙi wani iri kake yi?
Eh, ina yin na nanaye, na fi yin na nanaye.
Eh, nanaye ɗin ai kala kala ne, akwai na soyayya, akwai na faɗakarwa, akwai na siyasa, akwai na biki da sauran.
Eh. Eh. Eh, to gaskiya duka ina yi. In yi na soyayya, na fi yin na soyayya.
Wanne ka fi? To na soyayya.
Eh.
Wace ce bakan damiyarka a waƙar soyayya?
Wata ce Tarko Na.
Tarkonka.
Yawwa.
To mu ji ya tarkon naka yake, mu ji zai iya kamawa ko kuma ba zai kama ba.
Ta yadda take. Alhamdulillah, yau tarko na ya kama kurciya, mahaƙurci mawadaci, na shaida hakan a rayuwa.
Tarko na
Ya kama kurciya.
Wato shi kurciya ya kama kurciya kenan dai, salo ne irin na magana.
Yawwa.
Kurciyar ba kurciyar ake nufi ba.
Yawwa.
Yan mata ce ko?
Yawwa.
To madalla. Cikin waƙoƙinka fitattu, za ka iya gaya min kamar guda biyar, kuma a cikin guda biyar ɗin nan wace kai wa bidiyo?
Eh. Eh, wacce na bidiyo wata ce Ke Ce Ni.
Ita ce kai kuma kai ne ita.
Eh.
Gaskiya kamata ka ɗan taɓa mu wani abu a Ke Ce Ni ɗin nan. Allah wallahi.
A ɗan.
Eh, a ɗan ba mu mu sha ba.
Yawwa. Ke ce ni, ke ce ni, ke ce ni, na shaida a zuciyata kin nisa, zan iya ba da rai fansa.
A zuciyata kin nisa, zan iya ba da rai fansa. Ke ce ni, ke ce ni, ah, ke ce ni.
To bari yanzu bari tambaye ka, ku mawaƙa kuna da wani abu, yanzu ka ce a kanta za ka iya ba da ranka fansa. Da gaske ne ko dai salo ne kawai?
Ya, wannan gaske ne.
Za ka ba da ran fansa a kanta ɗin?
Zan ba da.
Wace ce ita ɗin?
Eh, masoyiya ta ce.
Eh, wai na ce wace ce? Ai da mutum da za ka ba da ranka ina son masoyiya ce.
Eh.
Wace ce ita? Da gaske akwai ta?
Eh, akwai ta da gaske.
A to masha Allah, da ita ake sa ran.
Yawwa, in Allah ya yi.
Eh, karfa mu ji.
A insha Allah, ai 'yar amana ce.
Yar amana ce.
Yawwa.
To ban sani ba, ka san duk mawaƙi yana da sha'awar ya zo ya je wasanni irin na gala, a ce yayi wasa a jiha kaza, yayi a wuri kaza, yayi a wuri kaza. Kai a rayuwarka ta waƙa, wanne garuruwa ka je ka yi wasa na daɓe na gala wanda a gaban masoyanka? Ko baka taɓa yi ba?
Gaskiya ban taɓa yi ba. Ai mu upcoming artist.
A da sauranka. Ai sai ka je wannan wurin zaka gane ana son ka ko ba a son ka.
Eh.
Saboda wanda ka ce ke ce na kariya ne, haka za su ce.
Boss.
Eh, haka ne, amma ya kamata ka san duk mawaƙi yana da kyau ya dinga zaga abokan abin nan, kana zuwa kana wasa a gabansu suna ganin ka kamar yadda suke jin muryarka. Wannan yana ƙara mutum ya ɗaga, kuma yana ƙara soyayyar shi mawaƙi da masu sauraren shi. Yanzu ga ka a harkokin waƙa, yawanci irin waƙoƙin soyayyan nan jaruman fina-finai da masu shiryawa da masu ba da umarni sukan yi amfani da waƙoƙinku domin sakawa a cikin fina-finai. A cikin waƙoƙinka akwai wata waƙa da aka taɓa ɗauka aka yi amfani da ita a fim?
Eh, a gaskiya ba a taɓa sawa ba.
To yaya kake da waƙoƙin?
Eh, waƙoƙi na da na fi idan na ɗan tunda mu upcoming artist ne, masu tasowa ne. In tura wa'annan masoya haka nima in fafata.
Yanzu idan aka ce a cikin mawaƙan nan da muke da su da suka yi suna, aka ce ka yi featuring ɗin wani ku yi waƙa tare, a cikin mawaƙan nan wa za ka ɗauka?
Eh. Eh. Eh, Usaini Danko zan ɗauka.
Usaini Danko? Me yasa kake ka ɗauki Usaini Danko duk da cewa watakila akwai wasu da suke kan shura kan ƙadaminsu a yanzu, amma ka tafi kan Usaini Danko, ko kana kwaikwayo daga gare shi ne?
Yawwa. A'a, ban kwaikwayo daga gare shi.
To me yasa ka ɗauki Usaini Danko?
Abin da ya ja shi mawaƙi ne mai fasaha.
Eh, sauran Sauran fa?
A kowa yana da fasaha shi, amma shi ka san a ko a network za ka ga akwai 3G, 4G, to haka.
Eh, amma me yasa ka ɗauki Usaini Danko? Mhm.
To shi 5G ne.
To shi a cikin G ɗin nawa ne?
5G ne shi.
5G ne shi. To masha Allah.
5G ne.
To muna ban sani ba yanzu wani sako kake da shi wurin ɗumbin masoyanka da suke kallon ka a wannan tasha ta Arewa 24.
Eh, a gaskiya masoya na ina gaisuwa a gare su sosai, kuma ina godiya da yadda suke nuna min soyayya sosai 100 over 100. Kuma ina gani saboda haka nan ma ka ga masoyi ya kira ka. Kaza kaza, wani lokacin kana busy amma dole ka yi picking.
Gaskiya ne. Eh, ka ɗauka, gaskiya ne. Ke Abdallah, muna godiya da ka zo shirin Dandalin Taurari.
Yauwa saboda ma
Muna ma fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
ta amin amin.
To jama'a, duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, kuka kalle shirin gadadars da shi jarumi Malam Gajere da muka tattauna a zango na farko, da ke Abdallah mawaƙi da muka tattauna a zango na biyu, nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari.
Taurari.
Jama'a mu zama lafiya.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na mu shakata, inda muke shigo muku da mawaka. Bayan sun shigo mun tattauna tare da su, sai mu ba su dama domin su nishaɗantar da mu a cikin ɗakin shirye-shiryenmu. A yau dai mun yi kamu, ba zan ce bako ba ne ba tunda sanannen fuska ne. Muna farin cikin gabatar muku da Malam Usaini Suleiman Abdullahi, wanda aka fi sani da Tupac. Tupac dai mai yin kwalliya ne, kuma haka zalika yana hada da waƙa, abubuwa dai daban-daban. Bara dai Musa da ku tare da shi. Tupac ni da haka ne da sanka.
Girman kujerarki Hajiya Naomi.
Barkanka da shigowa. To yau kuma kai kake wa mutane kwalliya, yau kuma waye baka kwalliya ka shigo ka zauna?
Barkan ki dai. Da kaina na yi.
Aha, ba sai kai da kanka.
Eh, da Muhammadu ne ya ce zai mun.
Eh.
Ko sai ce masa na hutar da kai.
Me yasa baka bashi dama ya taba maka fuska kai ma da kake wasu mutanen ba?
To, na taɓa ba shi fuska sai mun bille irin na mahauta.
To gaskiya ne mun ji daɗi kasancewa tare da kai ƙwarai da gaske, kuma na san dalilin da yasa ka ƙara shigowa banda ma ɗaki sabon ɗakin shirye-shiryenmu da wannan ne karo na farko da ka shiga. Na san ma akwai wani tadin da kai. Shin ko akwai wani sabon waƙa da ka shigo da shi, kuma ya sunan waƙa?
Eh to gaskiya maƙasudin shigowa ta wannan sabon set ɗin shine waƙar da na yi wa mahaifiyata.
Na'am.
Me yasa kai mata waka? Na dai san kowa dai son mahaifiya, ko me yasa wai aka fi wa mahaifiya waka, shi mahaifin fa?
Eh, gaskiya wannan tambaya ce mai ma'ana. So in kin ɗauki jigon uwa, uwa ita ce komai na rayuwar ɗan adam.
Kwarai da gaske.
Dan Allah ma sai ya faɗi sunan mahaifiya sau uku.
Sosai.
Cewa kai mata biyayya, kai mata biyayya, kai mata biyayya. Wato gaskiya mahaifiyata ita ce ne.
Gaskiya ne, kwarai da ita ce ma kowa, tunda ita ta kaka duniya wai.
A'a, wai ai kana na sani ne.
Na gane.
San ce son kai.
To yanzu mu kalla banda wannan waka ta mahaifiya da kai, mu kalli duk waƙoƙin da kake, a ina kake samun basiran, kake samun wannan inspiration ɗin? Wani abu ne yake faruwa ka waƙe, ko kuma kawai kana zaune ne idan abin ya zo maka kawai sai ka fara waƙar?
Eh, ya danganta gaskiya. Saboda wani zubin ina kan babur ina kalle-kalle, sai in ga ai wani abu, sai kawai sai in ce, a to bara ne kari akan abu kaza. Ko kuma wani zubin in wani abu ya faru, kin gane, sai in tattara, sai in ce, a ai ko ya kamata ne waka akan abu kaza.
Ya kamata kai waka kan kaza, shi yasa kai wannan waka ta yar baka. Yanzu mu kalli wannan waka ta yar bakar da kai, na ga kuma gaskiya bakaken ne duka hada, mu kuma fararen fashi za a yi mana waka.
Wato abin da ya sa ne wakar ya bakar nan, muna cikin studio dibin abokina Hussein Danko. Kawai sai yake cewa, kai, ka sani fa ya kamata ne waka in wa faran mace waka kyakkyawa. Sai na ce, a wai me isa bakan mace tafi daraja, tafi tsada, kuma batta lalacewa da wuri?
A me kake nufi, fararen lalacewa suke da wuri ko?
Baƙaƙe, ai sun fi quality nesa ba kusa ba.
A kai dai kaga haka.
A'a, ai haka ne ma abin, inda ke fara, inda ke baka ce.
A ni ba zan ce ni fara bace ba, kanka saka da alayin farare.
Wai Misali ma, inda ke baka ce da yanzu kina nomin.
To yanzu mu duba shi waƙar da kai magana zaka canja kamar instrument da shauransu. Kakan buga wani instrument, akwai wani kiɗan da kake buga kai naka on your own, ko zaka shigo da mutane wanda za su yi maka kiɗan?
Eh, da dai na fara kiɗa, gaskiya sai na daina saboda abin ya min yawa.
Me yasa? Ya maka yawa?
Eh.
Da me da me kake hada ne maka yawa?
Kin ga. Ina makeup, ina story da screenplay, ina directing, ina acting, Ina waka.
Kai kadai? To ai kusan duk ayyukan da kake ma ai duk kusan iri ɗaya ne, tunda wani ba zai fita daga kan wani, duka dai ka ba a scenario ɗaya kake yin wani abubuwa.
To amma dai ai ya kamata a ce ka bar wa wasu ma, kin gane, ka bar wa wasu su ma Eh, su shigo.
Su ma su shigo. Na'am, yanzu mu koma bangaren makeup ɗin da kake yi. Makeup dai an san aikin kamar kusan mata ne suke yin makeup. Sai gashi kwatsam yanzu an fara ganin irin kuma wanda gaskiya zan yaba da irin aikin da kake da ƙoƙarin da kake yi. Shin wani irin hantara kake samu, musamman ma da aka ce kana son kai wa makeup, musamman ma a ce mata? Ka san al'adar mu a nan wajen ba kasafa ake barin a ce namiji. Ya kake samun irin wannan suka daga mutane?
A location ko a nan inda nake aiki?
A location da ma ko ina.
Location. So wato in aka ce makeup, mutane suna ɗauka kamar ko sa hoda ne kawai.
Na'am, to.
Akwai special makeup, akwai makeup, akwai beauty, akwai Yawwa.
normal wanda ake yi.
So gaskiya ban da yake ina da yara gaskiya sosai. So in ka gaya min aiki, farko ma zan ce ya labarin ka yake, ko ka bani script.
Yanzu misali ga wani makeup ɗin da kai, wannan kamar ciwo aka ji a kafa ne ko yaya?
Yau to kin ga wannan?
Eh.
Akwai wani fim, ba fim ɗin Hausa ba ne, wani Heartbeat, kin gane? So wannan so ake kafar cuta ce ta kama kafar, to sai ake son kafar ta kumbura. Kin gane?
Eh.
Ta lalace. To nan wajen ai na fara ne, ban ma gama ba.
Mu kayan makeup ɗin da muka sani daga hoda, su foundation dai, su waye waye da su brushes, akwai wasu abubuwan da ake ƙara haɗawa su ma da ake cewa kayan makeup ɗin ne?
Eh, akwai. Kin san waɗannan ai makeup ne kawai na beauty. Kin gane? Nan mutum yayi kyau ko mace ta yi kyau, ta ja gira waye. To kuma shi wannan akwai wasu kayayyaki wanda, kin gane, su musamman ne. Kin gani yanzu ban taba zuwa kasuwa ko na siyo wai ko wani abu na yin ciwo ko wani abu.
Yanzu ba aje Yanzu mu aje maganar makeup da kuma waƙoƙin da kake.
Da kaina nake haɗawa.
Wani tambaya muke da shi da wanda muke son mu yi maka a daidai wannan lokaci, kuma muna son ka ba mu ansa shin wannan tambayar.
Ah, sosai ma zan ba ku amsa.
Ka san yaudara abu ne da mutane ba sa son a nan ga musu, ko kai ka wani ko wani ya maka. Idan aka yaudare ka, misali yanzu idan aka yaudare ka, me za ka yi?
In aka yaudare ni?
Eh, me za ka yi? Muna da zaɓi. Za ka yi kuka, ko ranka zai ɓaci, za ka yi shaye-shaye ne, ko za ka yi sabuwar budurwa, ko kuma za ka manta da ita ma kawai ka ci gaba da rayuwarka.
In mace ta yaudare ni?
Eh.
Ai kina yaudara ta, Ga kunan kun fi miliyan 1000, sai in tafi wajen wata.
Eh. Sakewa za ka yi?
Da gudu ma.
Ba za ka zauna ka ɗan yi tunanin wannan?
A kai, ai an wuce wannan level ɗin yanzu, hajiya.
To Allah ya raba mu da yaudara.
Amin, amin.
Da fatan dai ka shirya da waƙoƙi da zaka shigo kai mana dai.
A, na shirya sosai ma.
Za mu baka dama, amma za mu je mu dan tsari da idan muka dawo sai mu dora. Masu kallo, duka duka da hirar mu ta kasance kenan tare da Usaini wanda aka fi sani da Tupac, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Da wannan za mu ba shi dama domin ya nishaɗantar da mu da waƙoƙin nasa na sababbin da ya yi, amma za mu je mu dan tsahirta, muna dawowa. To masu kallon mu, barkanmu da shigowa dandalin nishadi, inda bakonmu na wannan lokaci ya shirya domin ya nishadantar da mu. Usaini Sulaiman Abdullahi. Ni abanta da sunan kama ke yadin ce maka Tupac da yake an riga an saba.
An saba, iya.
Gaskiya ne. A wace waƙa zaka fara mana?
Mahaifiya.
Mahaifiya. Gaskiya ne. To idan ka shirya, ga ka ga masu kallon, bara mu ji saƙon da yake cikin wannan waƙar. Bismillah.
A shirye nake.
Na'am.
Mama na mahaifiya ta abar yabona, ni ban da kowa kamar yake, na gaida ke ummina. Fatan tsawon rai da lafiya gare ki ya mamana, ni ban da kowa kamar yake, na gaida ke ummina. Fatan tsawon rai da lafiya gare ki ya mamana, ni ban da kowa kamar yake, na gaida ke ummina. Farko da sunan kawahidi, sarkin dare mai rana, mamallakin rai da lafiyar da ke gudana guna. Na zo da baitin mahaifiya ta kasa na wanke kaina. Dukkan kalaman da za na yi su zama hujja guna. Roƙo na ko na bar duniya, ka kai ni gun mamana. Ka samu tare a inuwar Rasuluna manzo na. Ni ban da gata in ba bike gare ni yake umma. Nakan ji bana biɗar zuwa gurin da ba ke ma. Zauna ki huta, ni za ni je a ki ɗanki ya girma. Kin isa kin kai ki na yi dama hakan na nema. Ba mai taɓa min mahaifiya ta na bar shi sai na rama. Inda akwai lafiya garan umma na sai kin shana. Komai garan mama duk naki ne, bar jinkiri gun ɗauka. Yayin da ba lafiya garan ki kan zama ke kuka. Kikan yi bacci a lokacin da zazzaɓin ya sauka. Ba kya biɗar bani maganin da ke da ɗacin harka. Duk inda ma lafiyar take kikan biɗar ɗau sauka. Komai na yau miki ban faɗi ba, Allah ya bar mama. Iya ni ke kaɗai ce zinariya, ke ce kaɗai kyakkyawa. Ummina in ta yi farin ciki na kan ji ba na kewa. Ni duk da kaya na naki ne, ba kya biɗar gaggawa. Me kika so me ya zana yi miki, ni na kasance ba. Ki bani gurbin zama a nan, an babu sai na yi siwa. Ni dai ki ce Allah ya yi maka albarka ya kai ɗana. Ba za na fasa biɗar baitin mahaifiya mai daɗi. Ganin ta ke sani shagwaba na kan yi takon faɗi. Ko babu komai ga momina na kan biɗa ne kauɗe. Allah ya bar min mahaifiya ta kullum na je mi taɗe. In dai da ƙaunar ki zan mace ƙarshe na yayi min daɗi. Usaini Tupac ni ɗanki ne, ina faɗa ni da kauɗe.
Ni ban da kowa kamar yake, na gaida ke ummana. Allah ya kara miki lafiya, amin.
Allah ya kara musu lafiya ga baki ɗaya, kuma Allah ya ba mu ikon kyautata musu, ga wanda kuma suka koma ga Allah, Allah ya ji kansu ga baki ɗaya.
Amin, amin, Amin dan
Gaskiya waƙar nan ta daɗi ƙwarai da gaske, kuma na so Na ji daɗin saƙon da yake cikin wannan waƙar.
Na gode. Gaskiya ne, godiya ne.
Amma mahaifiyarka ta san ka da Tupac?
Sosai ma.
Ta san ka da Tupac?
Sosai ma, dan wani zun ma tana ɗan tsokana ta haka. Eh.
Gaskiya ne. A to zan baka dama domin ka waƙi mana waƙa ka ta biyu, amma zan naɗa tabarman shirin sai mu je mu saura masu kallo.
Ba matsala.
Duka duka da wannan shirin na Mushakata za mu dasa aya a daidai wannan lokaci. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, sai kuma mu tara da ku kuma gobe idan Allah ya kai mu domin ganin sababbin shirye-shiryenmu da muka tanada muku. A daidai wannan lokacin kuma zan sake mai da ku hannun Usaini Tupac domin ya ci gaba da nishaɗantar da mu. Usaini, wace waƙa ce waƙa ka ta biyu?
Maƙiyanmu.
A Allah ya raba mu da su.
Abin da an
Amma kuma wannan waƙar na so a ce da a ce akwai backup. In ɗauko mic ko kuma yaya akwai?
A ki bari za mu yi a studio.
Usaini, baka yarda da murya ta baya duk wannan zo.
Taɓa yin waƙa fa, kin tuna?
A kar mu je wajen. In kuma akwai masu backup to a shigo da su, in kuma babu ni a kira ni sai A'a, Na'am.
Jalingo da ya bata miki murya. Ba ni ba ne. Jalingo da ya ce min.
Amma yanzu akwai wanda za su yi maka backup din yanzu?
A akwai.
To bismillah, a shigo da su mu sai mu gansu.
Bismillah.
Bismillah ya. To barkanki da shigowa. Mun yi anko ne jajaye muka yi.
Gashi dai kuwa.
Barkanki da shigowa. Ya sunan baiwa Allah?
Yau Fatima Hamza Adam.
Fatima Hamza, godiya muke ƙwarai da gaske. Amma kuma akwai wani abu da nake son ki sani, idan muryar ba zai yi seti ba, kin gane, a shigo da ni. Ni ma akwai inda zan iya sanawa. Misali da ya sani wannan waƙa yi.
A ƙware ma, ni ma shaida ne.
To idan ka shirya, bismillah.
To.
Maƙiyanmu sun kasa gano mu, lamarin ga ilahu sai da kai. Ga mu yanzu akan mafarkanmu inda ba su so mu je mun kai. Tunda kan cikar muradinmu mun kai kukanmu gumejin kai. Rabbana Allah ka yafe mu laifukan da muka yi a rayuwa. Zuciyar mu kar ta ruɗe mu, mu kusanci kunci da damuwa. Ni Usaini Tupac Abban Suleiman, godiya gare ku ‘yan uwa.
Wasu ba su so mu sha iska, mun zame musu damuwa. Na gaba abin da za mu ɗauka har ta kai mun yi shakuwa. Duniya ɗaurin ta ko sarka a ciki na ga rayuwa. Wani so yake da ya samu ya fitar ka damuwa. Wani ko sai dai ya sha damu kai ka kwanda kishin ruwa. Soyayya gaman jini tabbas ni da kai mun yi shakuwa.
Lokaci mai juya zamani, ku gaba ne mazan taho. Zan jira har na tsawon ƙarni kokoron busa ƙaho. Haƙorin da na yi zai kai ni inda ba ku yin zato. Zan kira gurin da aji ni a taho don bani tsaro. Za ku ce da aiko kun san ni da nasa rigar aro. Sahibata tabbas ina san ki dan ki nuna mun rayuwa.
In na kalli yadda na fara sai in ɗan yi dariya. Kuskuren da na yi zan gyara tunda na gane gaskiya. Tunda
Tara na zanzamo. Addu'a kullum na yau sallah a nufe ni na yi gamo. Da rabon ni za ni bar ƙwalla na faɗa cikin amo. Zuciya ma'adanar sirri ka tabar shi ya fito. Maganar da babu alkairi bani so na ambato. Zo mu je a ɗaura aurenmu mi zama na gaskiya.
Na gada gurin da zan zauna shi yake bani ɗan wuya. Babu wanda zai sa in san kaina har in gane gaskiya. Ko abin da zan ci a bakina babu shi ba ta rairaya. Yanzu ko gane ga masoyi.
Haka? Iba. Ba ma sani ina yi ba wallahi, saboda kawai shauƙin waƙar.